Yawwa, to yanda za a yi amfani da wannan shine za ka yi rijista dai daga farko a cikin wannan application ɗin. Za ka saka full name naka, username, sa'annan ka saka mobile number naka, ka saka email address, password, ka yi repeating na password, sai ka danna akan sign up. To wannan application sabon platform ne wanda zai baka damar ka samu irin dai akalla 4,000 haka ba tare da kayi referral ba, wanda dai wani trick ne wanda za mu nuna a yanzu kai tsaye, wanda a koyaushe za su iya rufewa. Saboda haka idan ka kalli wannan bidiyon kai tsaye za ka iya sauri ka yi wannan domin kai ma ka samu. Saboda haka bayan mun zo duka mun saka wannan, mun sake saka password, za ka danna akan wannan read and agree, sai ka danna sign up. Kana danna sign up, kai tsaye za ka ga ya fara loading. Bayan ya kammala loading, kai tsaye zai shigo da kai dashboard ta inda za ka ga an baka 3,000 a cikin wannan application. To waɗannan 3,000 ɗin ba za su yi withdrawal ba, sai ka danna akan plan. Bayan ka ga inda aka rubuta plan, sai ka danna akan wannan plan ɗin. Kana dannawa, kai tsaye za ka ga ya buɗe maka fuska ta inda za ka ga an rubuto subscription. Za ka gan su daban-daban, kowanne da irin kuɗin shi. To kai tunda an baka 3,000 kyauta, sai ka yi amfani da su, ka danna akan subscribe. Kana cire wannan 3,000 ɗin da suka baka kyauta, amma za su yi maka tsari a cikin wannan tsarin nasu na free plan. To abin da za ka yi shine sai ka danna akan mine. Bayan ka danna akan subscribe ɗin, za su nuno maka successful. To sai ka danna akan mine. Kana dannawa akan mine, kai tsaye za ka ga ya buɗe maka fuska ta inda za a nuna za ka riƙa samun 250 a kowace rana cikin wannan application. To saboda haka sai ka danna akan mine. Kana dannawa akan mine, kai tsaye za ka ga sun rubuto maka cewa successfully, bayan ya kammala loading, cewa an aza maka wannan 250 a cikin wannan account naka na wannan application. To abin da za ka yi kenan bayan ka kammala wannan. Misali, idan ka duba gashi sun ci sun ɗora waɗannan kuɗaɗen. To idan muka danna akan home muka dawo, za ka ga cewa sun cire wannan 3,000 ɗin, 250 ne suka rage. To abin da za ka yi shine za ka zo a nan ƙasa, idan ka je za ka ga gun da aka rubuta, misali an rubuta yawwa, share my referral link. To abin da za ka yi, sai ka danna wannan share my referral link, kai tsaye sai ka tura zuwa Facebook ko dai wani WhatsApp haka. To in ka tura a can cikin Facebook ɗin, misali zai kawo maka fuska kamar haka, sai ka danna akan open. To in ka danna akan open, kai tsaye zai kai ka zuwa cikin Facebook, WhatsApp I mean, ta inda za ka yi sharing na link naka. To dukan wanda ya register za su baka 150. To hanyar da za ka bi domin samun waɗannan kuɗaɗen ba tare da kayi referral ba shine bayan ka tura wannan link ɗin, kamar yanzu misali na tura nawa a cikin WhatsApp, to sai in zo sai in yi kwafi na link nawa, gashi kamar haka, sai in yi amfani da wata browser saɓanin wadda na yi amfani da ita a yanzu. Da can na yi amfani da Chrome, amma yanzu zan yi amfani da Phoenix browser. Saboda haka zan buɗe Phoenix browser kai tsaye, sai in saka wannan link ɗin nawa. Idan na saka link ɗin nawa kamar haka, sai in danna search, amma ka tabbatar wata browser ka yi amfani da ita, ba wadda ka yi amfani da ita ba a farko. Saboda haka idan baka da wata browser, za ka iya shiga Play Store ka yi downloading nata. To bayan ka saka, kai tsaye zai sake buɗe maka fuska kamar haka. To abin da za ka yi kawai shine sai ka sa kawai ka zaɓi sunan da ya maka, ka saka full name. Bayan ka saka full name, ka saka username, shi ma duka dai wanda ya maka ka zaɓa, ka saka middle mobile number, ita ma number kawai ka sa number wadda ka ga dama, ba sai ka tana aiki ko ba ta aiki ba, kawai randomly ka sa number kamar haka dai. Misali za ka iya maimaita wannan, in ka zo kawai caccanza wasu abubuwa za ka yi daga cikin number, kana caccanzawa, kana yin haka, kana yin haka, kana yin save referral. Misali sai ka zo ka saka email, shi ma email kawai za ka sa randomly tunda ba verification code suke turowa ba. To abin da za ka yi kenan. Bayan ka kammala wannan, sai ka zo ka saka password kamar dai da muka yi a farko. To za ka zo ka kammala saka password. Bayan ka saka password ɗin, ka sake saka password, sai ka danna akan wannan read and accept. Kana danna, sai ka sake dannawa akan sign up, wanda kai tsaye bayan ka sake dannawa akan sign up, za ka ga yanzu kai tsaye an sake maka rijista da wannan, ko in ce ka buɗe sabon account. To yanzu idan ka buɗe wannan sabon account ɗin, tunda ka riga ka yi amfani da link naka, to kai tsaye kuɗinka na can wancan ainihin account naka suna ƙaruwa. To da zarar sun kai irin 4,000 haka, za ka iya yin withdrawal ɗinsu, kuma kai tsaye za su shigo a cikin account naka. Hanyar da za ka yi amfani da ita kenan. Saboda haka sai ka sake zuwa ka sake dannawa akan subscribe kamar yadda muka nuna a can farko, sai ka sake mining saboda kada su gane irin fake referral ne ko self referral. To sai ka sake yin mining, sai su ga kamar wanda ya yi wannan active ne. To haka ta haka za ka riƙa yi kenan, kana yin wannan mining ɗin kamar yadda gani Akan wannan bidiyon. To yanzu in ka duba dai kai tsaye, sai ka danna wannan mining ɗin. In ka koma akan home, za ka ga cewa kai tsaye nan ma sun baka 250. To wannan ba shi ne dai main purpose ba, wancan referral kuɗin da za su baka. Saboda haka yanzu kai tsaye da zan koma a cikin ainihin mining account nawa, in na shiga na danna shi, za ka ga cewa kai tsaye ta hanyar yin wannan kuɗin da na samu aƙalla gashi. Idan na yi refresh, in na refresh, za ka ga cewa kai tsaye yanzu kuɗin da na samu ma aƙalla sun kai kusan, ina jin kimanin 2,000 da wani abu. In ka duba yanzu kai tsaye, za ka ga cewa gashi nan muna da, ko ina da 2,200, wanda da zaran sun kai 4,000 zan iya withdrawal a gobe. Saboda haka kai ma hanyar da za ka bi kenan kai wannan. Abin da za ka yi kenan kawai, in kana so ka register, ka danna a description na wannan bidiyon, sai ka danna wannan link, kai tsaye sai ka je ka register domin ka fara yi kai ma.